Gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, a gidan hada-hada.
Wa'annan kuma su waye? Na ga da 'yan daudu da karuwai da sauran.
Ai in gaya miki, gara ne a gidansa nake a zaune da ni 'yar bautar ƙasa ce.
Gara?
A gidansa ma nake a zaune. Babu abin da na rasa, ci na sha na komai yana yi mini wallahi.
Yanzu shi tsakanin shi da Allah ya dube ki zuƙeƙiyar mace kyan son kowa kin wanda ya rasa. Ai shi ma ya san zaren ba kalan ya.
Kin san garorin nan da ƙoƙari.
A wallahi na ma ga ƙoƙarin shi.
Kin ga pizza ta, shawarma ta, lemo na, babu kala abin da baya siya min, har kek ɗin za a bani.
Allah!
Wallahi ƙawata.
Kai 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 kai. Irin garorin nan fa sun fi daɗin harka.
Kin ga dai bara in tafi. Zan dinga zuwa insha Allah, bara dai na tafi.
To shi.
To na gode sosai ƙawata. Okay. Eh yawa ƙawata.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Ina riya da aka haɗa ta
Malam. Ka shiga cikin kowane ɗaki a cikin gidan nan, ko mace ko namiji kuma kowaye ma yake a cikin wannan gidan, ka tattara mishi ina son ganin sa.
Kai! Muna da. Na'am, ko gudu gudu. Nasa.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Gidan ba irin abubuwan da ba a aikata.
Na wutar. To da wanda yake gabashi sai ya ji zafinsa. Amma haka za a sa a ƙarƙashin siraɗi, kuma siraɗin nan gaba ɗaya faɗinsa bai fi gashi, wasu malamai suka ce bai fi faɗin reza ba. Ta kai kuma duk wanda Allah ya halitta inda zai shiga aljanna, wanda duk Allah ya halitta sai ya taka ya wuce, ima ya shiga aljanna ko ya faɗa wuta. Tafiyar shekarar 1000 a kowanne sai ya yi dubin. Daga nan kuke sasantawa da Allah ka ƙi yin abin da ice.
Subhanallah.
Daga nan kuke sasantawa da Allah ka yi abin da ice maka, in ka zo tsallakewa ka wuce tamkar iska ko kamar walƙiya.
San yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakare.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan.
Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, da wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa.
A gidan hada-hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Wancan hada-hada.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Ta jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Annabi Rabi'u Musa ɗan Ibro, wanda kuka sani a cikin gidan hada-hada, ciyaman na gidan hada-hada. To ina fa ƙara tallata muku, ina kuma ƙara sanar muku cewa kun san duk abin da zai zo saboda ko muke yi da mu. To duk abin da zai zo mana na farin ciki sai mun kuma gaya muku. To alhamdulillah dai ana kallon wayannan abubuwa da dama, sannan kuma muna ƙara sanar muku cewa ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, watan 4 kenan, April, shekara ta 2022, ranar Asabar kenan ya dace. To ranar za mu ci gaba da sakar muku da gidan hada-hada season 2 episode 1 ranar Asabar in Allah ya da. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta, ranar Asabar in Allah ya da ƙarfe 8 na dare, yadda aka saba duk ran Asabar za mu ci gaba da sakar muku. Yanzu mun shiga season 2 in Allah ya da, Allah ba mu sa'a. To saboda haka kar ka sake a baka labari. Sannan ina wa dukkanin ilahirin musulmin duniya barka da wannan wata da muke ciki. Ubangiji Allah ka ibadunmu, Ubangiji Allah sa muna ɗaya daga cikin intattu a cikin wannan watan. Na gode.
Ko 20 ma kai.
Allah ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Ta alhamdulillahi rabbil alamin, Allah mun gode maka. Allah ya ba mu albarka cikin wannan wata da muke ciki, wata mai albarka, mai alfarma, tsarkakakken wata, wato watan Ramadan Karim. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa karɓaɓɓe muke yi. Allah ya sa mu ci arziki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To albishirinku, gidan hada-hada za mu tafi season 2 insha Allah ranar Asabar mai zuwa. Insha Allah za mu fara sakar muku season 2 insha Allah. Saboda haka masoya, a ci gaba da bibiyar mu, a ci gaba da kallon kuma abubuwan mu da muke ƙoƙari da abubuwan da kuka ga ba na daidai ba ne, a dinga ba mu shawara ta comment da Allah, mu masu karɓar gyara ne insha Allah. Saboda haka season 2 ma sai ya fi season 1 insha Allah. A yanayin tahowar da muka taho, insha Allah season 2 sai ya ninka season 1 insha Allah. Saboda haka masoya, muna muku fatan alkhairi, a sha ruwa lafiya.